Kasance ɗaya daga cikin masu ba mu ƙwarin gwiwa, danna like. Ka latsa nan domin turawa ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiya tashar Taskar Asirai Malam TV, danna subscribe. Ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kowa ya san waye Malam Mai Alluna a shekara 1 zuwa 2 da suka wuce. Za mu dawo mu ci gaba da tunatar da ku akan abin da mu faɗa muku akan ƙarfin mazakuta. Ƙarfin mazakuta. Alhamdulillah, mun kira muku itatuwa kuma su za mu sake kira muku kafin mu ɗora a gaba. Muna sane da wasu daga ciki a arewa sun san zambur. Zambur. Wasu sun san gwano. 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 Wasu kuma suna da labarin rafkau. Rafkau. Akwai kuma wani itace sunan shi dushi. Wannan itatuwa guda uku zuwa huɗu itatuwa ne masu ma'anan gaske ga ɗa namiji. Duk wani ɗa namiji da ya san wannan itace ya sai da zai ya haɗa su, insha Allahu da shi da matsalan mazakuta ko a ce rashin ƙarfin maza, to har abada sun rabu. Mutane mun yi nisa da cin abubuwa wanda suke kashe mazakutan ɗa namiji, irin su indomi, su kayan lashe-lashe masu zaƙi haka. Mutanenmu, iyayenmu na da sun samu ƙarfin jiki da kuma ƙarfin mazakuta wanda mata ba su musu raini. Amma yanzu kash, ga abun ya dame mu. To da haka mu buɗe wannan tasha, za mu ci gaba da ɗora muku ayyuka, ku ci gaba da bibiyan mu. Insha Allahu na yi muku alƙawari, in dai lamari ne na ƙarfin mazakuta na ɗa namiji, to insha Allahu mutum ko a Zaria a haife shi ba zai faɗa maka lafiya ba. Kuma mace kowane irin jarumta take da shi, in dai ka gwada, in Allah ya so sai ka ƙure ta kuma ka gwada mata ita ba wata bace. Sai da ina takaici a ce ina zaune in ga ana wulaƙanta ɗa namiji ba don komai ba sai da mazakuta. To in har namiji ba zai iya gamsar da iyalansa ba, ai ba zai iya riƙe mata a matsayin auren sunna ba. Sai da yawan matanmu namiji ya kasa musu, sun fita barkatai. Ga matan sun yawa, ga mazan sun mutu. Haba 'yan uwana maza, matasa, tsoffi da yara. Ya kamata mu kula da gyaran mazakuta. Yana daga cikin sharuɗoɗi na sunna wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kula da su. Sai da haka mun yi alƙawari wannan magunguna idan ka samo saiwansu, ka samo saiwar rafkau, gwano, zambur da dushi, za ka haɗa su wuri guda, za ka jiƙa su. Za ka yi ƙoƙari ka nemo sauran mahaɗan kamar haka. Muna da buƙatan a cikin kayan ƙanshi ka samo citta, wasu da turanci suna kiranta jinja, mu muna kiran shi da citta Hausawa. Muna da buƙatan ka samu kanumfari, idan ka haɗa ka samu abu guda biyar. Waɗannan abu guda biyar ɗin ba abu ne na wasa ba. Da za ka daure kuma ka jure, ka zama jarumin gaske, ka jarraba wannan abin, za ka neme ni da godiya da sa albarka. Insha Allahu na yi muku alƙawari wannan farashin ne. Duk na yi nisa, na yi zurfafa bincike akan waɗannan laƙani wanda za a jiƙa ko a dafa a haɗa su. Idan ka haɗa abu biyar, in ka samu jar kanwa ka sa, za ka ga abun ya baka guda shida. Waɗannan abubuwan guda shida na yi maka alƙawari insha Allahu, in dai ko da namijin tururuwa kake, idan matanka ta fito tana habaici, haba kai ba namiji ba ne, ai namiji kamar namijin tururuwa ko namijin zakara. To daga wannan ranan ka bar wannan. Irin wannan saduwan da zakara yake yi sakan 30, irin wannan saduwan da ɗan akuya yake yi, ya gaji kowa da fitina da ɓirari, ya hana ku sukuni da maƙwabta, ya hana ku bacci, da zai samu dama ya maƙale baya wuce minti 1 zuwa 2. Ya yi yawa minti 3, wanda ya minti 5 ma sai ya faɗo, in ya faɗo wani ma sai an yanka shi. Sai haka muna so maza su zama jarumai kuma jajirtattu. Kuma mun yi alƙawari idan ka samu waɗannan abubuwan, kana iya dafawa kuma kana iya jiƙawa. Amma in za ka jiƙa, za ka jira sai ya kwana 3 ka fara amfani da shi. In kuma za ka dafa, idan ka dafa shi ya tafasa da kyau, zai canja kala.
Idan ya canja kala, amma jar kanwan kaɗan za a saka don ita sinadari. Idan ya canja kala, za ka fara amfani da shi kamar yadda bature yake baka ƙwaya kana sha. Shi ko wannan ba ƙwaya ba ne. Za ka sha da safe, za ka sha da rana, za ka sha da yamma. Wannan abun idan ka dimanci shan shi ya zama ruwan shan ka, ba sai an faɗa maka ka canja ba, uwar gida da kanta za ta yi maka godiya da sa albarka, ni ko sai kai min addu'a. Idan kuma baka san itatuwan ba kuma kana da buƙata, to mu muna da su. Insha Allahu idan ka biyo shafin mu ko kuma tashar mu ka bibiye mu, za ka samu labari ko yadda za a yi a haɗa maka, ko kuma abin ma zai same ka har yadda kake. Bijahi sunnatun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan alƙawari ne namu na kanmu da tashar mu. Allah ya taimake mu ko ya rufa mana asiri. Yau ɗin nan za mu saki ayyuka kamar kala uku. Ku bibiye mu, muna tare da ku a tashar mu. Insha Allahu za ku samu ƙaruwa na lafiya da ɓangaren mazakuta da sauransu.